Sunana Muhammad Sunusi Abdullahi, amma an fi sani na da Abban Bature. Muna yin harkar kayan ƙamshi kamar turaren wuta, halud, sandal gange, sandal plate da sauransu. Sai kuma ɓangaren kayan humra, muna yin humra baƙa da fara da ja, da kuma ɓangaren kayan jiki, gyaran jiki muna siyar da su dilka da sauran kayan gyararraki. Sai kuma ɓangaren turaren oil haka, oil perfume muna siyar da su da kuma na fesa body spray da kuma haka dai na yara. Eh, kasuwanci? To, kasuwanci dai muna siye ne da siyarwa, amma dai ba wai kaman fita muke waje a mu siyo ba. Ana kawo mana ne nan mu siya da kamfanoni da suke kakkawo mana kayayyaki.
Ta ya ka tsinci kanka a wannan sana'a?
Eh, sana'a, usuli dai sana'a ce dai ta iyaye dai muke suke kuma da mu ma muka ɗora a kai muke.
To ranka ya daɗe, sana'ar turare, ya kake ganin tasirin wannan sana'a ta harkar turare a musamman a wannan kasuwa ta kusa Kurmi?
Alhamdulillah, a cikin dai kasuwan nan sana'ar turare in ba ta zo na ɗaya ba za ta zo na biyu, wa'anda suke da harka suke kuma gudanawa ake yin harkoki dai masha Allah. Kuma sana'a ce wadda ake samun rufin asiri sosai a cikinta.
Za mu so mu ji tarihin wannan kamfani naka, ta ya aka yi aka fara har ka kai ga wannan matsayi da muke kallon ka yanzu?
To ai a baya na gaya muku sana'a ce tun da manyan mu su suke, tun muna zuwa ana aiken mu, ana sa mu aiki mu yi a biya mu, mu je aike mu siyo abinci waye. Kuma ta kai muna yaron shago kuma mutum har ya zo ya mallaki nasa yake. Kuma ta kai mu ma yanzu muna da yara, muna kuma yaye, an yaye wasu.
Yanzu aƙalla ka kai tsawon shekara nawa a cikin wannan sana'a ta harkar sayar da turare?
Gaskiya na fi shekara 20. Tun ina zuwa secondary school, na dawo daga makaranta nake zuwa.
Idan aka duba irin wannan sana'a, na san tana ba matasa gudunmawa. Kai a ƙarƙashin ka musamman mutum matasa kamar mutum nawa kake tallafawa dalilin wannan sana'a taka da kake ta harkar turare?
Gaskiya in na maka ma adadi ne ma ƙarya, saboda wasu za su zo su karɓa su tafi sai sun siyar za su dawo su ba da kuɗin, wasu kuma za a ba su bashi, wasu za su zo su siya kuma duk dai nan za su zo su karɓa. Duk wanda ka ce mai ina ne shagon su ma nan zai zo ya nuna. A taƙaice dai zan iya lissafa muna da sama da mutum 10 to wanda suke zaune, wanda kuma wanda suke tafiya talla. Tunda ko kai a gari za ka ringa ganin masu irin ƴar jakan nan, masu goga mutane turare da masu tallan turare da suke riƙe hannu, duk zuwa za su yi su karɓa sai sun siyar za su bayar haka dai muke. Amma ba magana gaskiya in ce ma ga adadin su.
To kamar ta fannin mata fa?
Mata su ma ai duk su ne ma kusan ƙarfin ciniki, tunda wannan harka ta fi ƙarfi ga mata. Su ma mata muna da su da dama wanda za su zo gida su je su karɓa su zauna a gidaje za su ringa siyowa tsakanin kayan humra da kayan turare da masu gyaran jiki da kayan gyaran aure irin na Islamic medicine da kuma mayamayan kitso da dai duk irin wannan da maganin sanyi da irin mayamayan nan na herbal da waye duk muna siyarwa. Suna zuwa su karɓa wasu da kuɗi, wasu kuma za su karɓa su ma sun je sun siyar za su dawo da shi. Duk muna da su kuma ba nan kaɗai ba, iyaka Najeriya ko ina muna siyan kaya ana siya kuma muna tura musu.
To ya kake ganin a wannan sana'a da ka ɗau tsawon lokaci, wane irin nasarori ka samu a wannan sana'a?
Nasarori da aka sama a wannan sana'a gaskiya ba abin da za mu ci, alhamdulillah. Ba abin da bai ba, duk wani mataki na arziki a wannan sana'a mun same sa. Na yi abubuwa da dama kuma duk abin dai da mutum yake so ya yi na rayuwa dai alhamdulillah. Ina da mata, ina da 'ya'ya, ina da abin hawa kowane nau'i ne a yanzu ba wanda bani kuma ba ƙasashe dai inda ake ɗan zuwa dai ko business ko ibada ba wadda ban je ba alhamdulillah. Kuma rumfar da nake ciki ta ce banda wannan ina da wasu ma alhamdulillah.
To, Na san ba za a rasa 'yan matsaloli da aka ɗan sha ba ko ake sha a wannan sana'a, ko za ka ɗan bayyana masu kallon mu?
Matsaloli a yanzu ma ana fama da su, tunda matsalar wannan crisis ɗin na tattalin arziki, za ka iya sayar da abu ₦10, ka je siyowa kuma a ce ma ₦20. Ka ga da ribar ka da komai da abin da ka ɗan buƙata, expenses ɗinka da yaranka da waye ka ci, kuma ka zo ka ce za ka cika, to za ana samun matsalar na karyewar jari. Ana samun wannan matsala, abin da ake samu wani lokacin buƙatar kuma ba ta fi abin da ake samu. Shine yanzu matsalar da 'yan kasuwa kuma natural ne, kowa yana cikin wannan condition ɗin, sai dai kawai addu'a.
To yanzu kamar me burinka a cikin wannan sana'a ta harkar turare?
Burina dai kamar yadda kamfanonuwa suke kawo mana kaya da Indiya da ina ne, kai ma a ce kana yi kamfanin ka, tunda ɗan kasuwa yanzu burinsa yayi kamfani ya zama shi ma nasa ne, yana yin kaya yana rabawa. Shine babban burina.
Yanzu kamar mata da suke gida suka kalli wannan shiri suna so su fara harkar sana'a ko ta haɗa humra, kowanne shawara za ka ba su, kowanne matakai za ka gaya musu ya kamata?
Mataki dai, tunda akwai lambar waya, sannan kuma akwai lambar waya ce ma dai duk wanda yake so in ya karɓi lambar wayar mu, akwai wadda muke muna da group, muna da ta wadda ake wasa, za ta iya bayani ga irin wanda take so, za a koya mata ga irin yadda za ta haɗa. In farar humra za ta yi, in baƙa za ta yi, in brown za ta yi, in ma normal oil humra za ta yi, duk za a gaya mata. Kuma daman koyawar da muke mu ba wani biya ake ba, free ne kawai. Mutum zai sai kaya dai za mu gaya ma ga yadda zai, in turare ne ma za mu gaya ma duk yadda zai ya haɗa, ko kuma a nan za a fara haɗa masa ya koya, duk muna yi, ba wata matsala.
Yanzu ga hukumomi idan sun kalli wannan shiri, me fatan ka ko burin da ya kamata a ce da za su shiga da wannan sana'a za ta wuce da muke kallon ta?
Eh, fatan mu dai hukumomi su dinga tallafa ƙananun 'yan kasuwa, saboda ana shan wahala, rashin jari yana taimakawa mutum baya kaiwa gaci inda yake so. Hukuma taimakawa ba kuma irin mu ba, har ƙasa da mu da wanda suka fi mu. In dai hukuma za ta shiga wannan, kowa ya zo ya faɗi matsalarsa, a koka ya koka a ɗan biya masa, to in Allah da za ka sami sana'ar tafi haka. To amma rashin jari duk shi yake kawo wasu mutum in ya fara ya daina, wasu kuma saboda matsalar da na gaya ma a baya, bashi, bashi yawa. Mata yanzu ga matsala ta yi musu yawa ta mazajensu, mace ta karɓa kayanka ta tafi ba ta dawo ba, namijin ma ya karɓa ya tafi. To wannan matsala ita ce dai gaskiya in hukuma ta shigo ta sa hannu a cikin abin, Allah da za a sami canji 100%.
To ga masu kallon mu da suke gurare daban-daban a duniya, idan suna son wanne saƙo za ka gaya musu irin bisa irin nau'in kayayyaki da kake da shi a wannan shago naka?
Nau'in kaya muna da kaya ingantattu wanda duk ba sayar da marasa kyau, kuma kowanne za mu gaya ma ingancinsa. Wani ma abin za mu baka in ka je bai ba za ka iya dawo da shi, za mu canja ma. Kuma duk kayan mu ba ma sayar da fake kaya, ba ma sayar da expire, tunda akwai magunguna wani yana sayar da expire, wani kuma ya goge lambar expire ma ya siyar da mutane. Mu ko mene ne, tunda hatta turaren na fesa akwai expire a jikinsa, ba kowa ne ya sani ba. Amma kayan mu in Allah da duk wanda ya siya gobe sai ya dawo. Muna sayarwa a kan sauƙi kuma sannan ga inganci ba tsada. Kuma baƙo in ya zo dai, in dai za a entertainment ɗinsa, za mu karɓe shi hannu biyu, ba wulaƙanci ba wani abu in Allah ya yarda.
Ko za ka faɗa musu irin nau'i kala-kala, misali ɗan kaɗan ɗan taƙaice irin turarukan da kake da shi a wannan shagon da kayayyakin da kake sayarwa?
Turaruka muna da turaren humra na gaya ma, akwai turaren tasa, akwai turare na jiki, akwai na tsuguno, akwai na mata, akwai kuma irin humrori na mata na mallaka da na dai sauransu dai duk irin wannan turarukan da kuma turare ma na fesa irin su Amir Oud, Oud Collection da waye duk muna sayar da su.
To yanzu ga wanda yake so ya hulɗa da kai a wannan duniya, ta ya zai same ka?
To ta lambar waya ce muke amfani da shi, sai email, da kuma muna da address ɗinmu na kati ko invoice da muke rubuta komai da address ɗinmu a ciki da komai.
Ko za ka faɗa masu kallon mu?
To muna da lambar mu ne, lambobin da aka fi samu akwai 080 65 82 23 16, sai 080 26 98 22 16.
To iya wannan kasuwa kake da wani reshe ko iya wannan kuna da wasu reshe?
A gaskiya dai sauran 'yan uwana da suke da wani reshen a wasu kasuwa, amma dai gaskiya a nan nake da wani reshe ba wani reshe.
Yanzu idan mutum ya shigo kasuwar Kurmi, a wane layi kake kuma ya sunan shagon?
Nan, Eh, nan layin 'yan turare, shagon Abban Bature.
To A ƙarshe, wane fatan alheri za ka yi wa shi mai gida da ya baka gudunmawa ka zama wannan mataki, da kuma 'yan uwa wanda suke aiki ƙarƙashin da kuma kwastomominka?
Duk ina musu fatan alheri, kuma ina gode musu da su wanda muke aiki da su da shi mai gidan. Mu riƙe amana, kuma ita harkar kasuwanci in dai za ka yi amana ka sa gaskiya, to ba inda ba za ka je ba. Kowa da yake son yin sana'a, ko kana ƙarƙashin wani ko wani ya ɗauke ka, ka riƙe amana. In an baka amana ka riƙe, in Allah ya yarda za ka sami inda za ka je ɗin. Amma in dai za ka ci amana, ba inda mutum zai je. Shi ne kawai.
Mun gode.
To na gode.